Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa. Yau za ku ga yadda muka zanta da wata 'yar jarida a ƙasar Ghana da take aiki a Alpha Radio da ke Kumasin Ghana. Inda muka tattauna dangane da ainihin 'yan jaridu a ƙasashen Afirka. Yaya ake kallon su, wani irin ƙalubale suke ainihin fuskanta. Bari ku ji yadda muka ainihin zanta da ita.
Sunana Nimatu Abdullahi Iyamboni.
To, a wani gidan jarida kike aiki?
Alpha Radio Kumasi, Ghana.
Ok, a Ghana kenan?
Yawwa.
To, za mu so mu ji yaya aikin jarida yake a Afirka.
Aikin jarida a Afirka yana nan da challenges, kalubale da yawa.
Kaman?
A wurin aiki, musamman in ka je a field, kaga yawanci zaka ga irin da yadda ake musguna ma 'yan jarida, yadda ake cin zarafinsu. Wani lokacin ma zaka je aiki, za a dauki kayan aikinka a zubar, ana kashe 'yan jarida, ana wulakanta 'yan jarida. So aikin jarida a Afirka gaskiya akwai kalubale da dama. Bayan field kuma, ka zo gida a inda kake aiki, yawanci kuma zaka ga kamar kai da colleagues kana facing challenges da dama, musamman in kai kana yin wani abun da ya ɗara nasu ko kuma kana da farin jini da ya fi nasu. Kuma irin wannan abubuwan wani abu ne, al'amari ne na su Allah. Babu yanda za a yi a samu wurin aiki dukan ku ku zama daya. Ko yaya za a samu waɗanda yake sun zarce wasu wurin aiki da wurin fans da sauransu baki daya, musamman ma mu mata da muke cikin wannan aikin, gaskiya muna fuskantar challenges. Za ka ga wani lokacin zai dace mace ne guda daya, ina example da kaina. Za ka ga kana tsakanin maza da yawa. Ka san wani lokacin kuma maza ba su son su ga mace tana leading dinsu in everything. So kaga ire-iren wannan abun duka zai sa ka face challenges. So amma in ka jajirce kana aiki tsakaninka da Allah, kowane irin challenges ne za ka iya overcome din wannan challenge, insha
Kamar ɗazu da kika ambata cewa 'yan jaridu Afirka suna samun ƙalubale, wani lokacin suka je aiki a daddake su haka, a faffasa musu kayan aiki da makamantansu. To, wannan za mu iya cewa daga al'umma ne ko kuwa daga jami'an tsaro ne suke samun haka?
Eh, yana zuwa daga wurin al'umma da ma jami'an tsaro. Wani lokacin ma waɗanda labarin ya dangance su, su ne waɗanda suke wannan abun. Zaka ga zai yiwu wani shugaba ne na unguwa ko kuma wani shugaban hukuma na unguwa, wani labari ya zo dangane da shi. So zai dace ma shi he is not around. Maybe waɗanda ke kusa da shi ne ba su son su ji an yi wannan labarin a cikin media. So in kun zo sun ga, kasan mu kuma 'yan jarida muna da irin namu na masawa. Kowa na son a ce shi ne ya dauko wannan labarin. To sun ga masawa yayi yawa, zaka ga su wayanda ma ba su da kansu ne labarin ya shafa ba, sai kaga suna yin, wato suna wulakanta 'yan jaridan. Kamar dai yadda na faɗi a baya, za a dauki kayan aikin 'yan jarida, za a dake su da sauransu. Yana faruwa wurare da dama, ko a Ghana ya faru sau da yawa.
Ok, to bari mu dawo inda kike aiki. Kaman in dai kunne na ya ji min da kyau, kaman kin ce kaman ke kaɗai ce mace a wurin aikin ki.
Eh, ni kaɗai ne on air mace presenter da nake gabatar da shiri na Hausa, labaran Hausa. Yawwa, akwai ada mata, amma gabatar da labarai on air sai in ce ni kaɗai ne mace a wurin.
In aka ce labarai, kamar karanta labarai, amma sauran shirye-shirye fa, akwai mata ko ke kaɗai ce?
Eh, akwai mace ɗaya da ita ma take sanya wakoki. Amma sauran shirye-shirye dai duka sai in ce ni ne mace, kuma ni ne kan gaba.
Ita wancan ana jin muryarta?
Eh, tana magana, tana sanya wakoki ne, wato yar uwana ne Ansawo. Tana sanya wakoki ranar Asabar karfe 2, wato request show. Yawwa.
Zaɓe kenan. Ma'ana dai ku biyu ne kaɗai mata, amma ke ne kaɗai mai gabatar da shirye-shirye mafi yawanci dai a gidan TV. Ya kike fuskantar maza kenan a gidan?
Ya nake?
Fuskantar maza.
Eh to, kamar yadda na yi magana ne a baya, ka san wani lokacin ku maza ba ku son ku ga mata suna shugabancin ku ko mata suna Leading ɗinku a abubuwa haka. Wani lokacin kuma it's not about don mai shin ta zama mace. Kana duban irin abin da mai shin take iya yi ne. Yana kawo ma inda kake ci gaba, kai ma wani abun ya shafe ka, ko kuma abin da take yi yana kawo ci baya ne. In ci gaba ne, you support her irrespective kamar ita mace ne. In ci baya ne, kaga lokacin wani abin da niyan da ka ɗauka ko kuma wani abin da kake ga a ba mace ne kuma ba ta bar muna samun ci gaba. To lokacin za a iya yin wani abin da aka saba yi. In na faɗi, kana aikin jarida za ka fahimci. Yawwa, to amma in dai abin da mai shin take yi tana kawo ci gaba, har wannan ci gaban kai ma yana shafan ka, there's the need a taimaka mata.
A ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Yawwa, a ƙara mata ƙwarin gwiwa, saboda kaga yanzu muna da waɗanda ke tasowa da yawa, 'yan mata da ke tasowa. Mun zama musu kaman wani madubin duba ne, suna alfahari da mu, suna son su zama yanda muke ko kuma ma su wuce yanda muke. To amma in mu yanzu waɗanda ke bayan mu da suke alfahari da mu, in kuma ana yi mana wasu abubuwa da zai sa gwiwowinmu ya yi sanyi, kaga 'yan baya su ma ba za su yi sha'awan aikin ba, saboda za su ga a wacce ma da ta yi popular, ana son shirye-shiryenta, tana da fans da yawa, gashi ta kasa ta bari. To ai shi dai mu da muke zuwa. Kuma ya kamata a yi promoting din mata. Yanzu mata muna ƙoƙari tun a baya ma, to amma matsalan ne ba a ba mu daman, saboda ana ga ai mace ba za ta iya ba. To in ana ba da daman, za a ga mata da yawa suna da ƙoƙari, sun iya aiki kuma za su iya yi su zarce ma yanda ake tunani. Shi yasa a dinga ba mata dama wurin komai. Yawwa, ko da dai ana ganin kamar mace bai kamata ta yi shugabanci ba, amma akwai ayyuka da yawa da mace in aka sa ta gaba tana yi, ci gaba ya zo fiye ga ma namiji wani lokacin.
A Afirka muna ganin kamar ana cewa masu kafafen yaɗa labarai, musamman ma na masu zaman kansu, private kenan, ba su cika kula da ma'aikatansu ba, musamman ma gurin ba su haƙoƙinsu na albashi da dai makamantansu. Ya kike ganin wannan?
To wannan dai gaskiya ne. Radio private, waɗanda ke da rediyo mafi yawa gaskiya ne ba sa kula da ma'aikatansu. To amma God being so good, sai mu ce alhamdulillah, mu dai a inda muke, mai gidanmu yana kulawa da mu ƙwarai da gaske. Yana ba mu hakkinmu yadda ya kamata, kuma wani lokacin zai yi wani abu ma kai ma'aikacin ma sai ka yi mamaki. Saboda wani abun da gidan rediyo na gwamnati ma ba su iya yi. Amma za ka ga mu inda muke, wato Alpha Radio, shugabanmu Sheikh Muhammad Ridwan, kuɗi ba wasa ba, yana yin abun da ma ya zarce wani rediyo na gwamnati. Za ka ga wurin ma'aikata yana kulawa ƙwarai da gaske. Ni kaina am an example. Saboda sai wani gidan rediyo nake, ka san dai irin matsaloli kamar yadda ka faɗi, ba a kulawa da ma'aikata. Za ka ga wayanda ke waje suna jin sunanka, sunanki, yadda suka ɗauke ki. To amma kai inda kake nan ba haka nan kake samun shi ba.
Ba haka
Ana ganin kamar, oh, yanda sunanka ya je nisa, sunanta ya tafi nisa, so she's doing well. Amma za ka ga ba haka nan ba ne.
Wato sai an zo a ga saɓanin haka misali.
Yawwa. To haka ke sa sai ka ga kaman masu aikin jarida, media personnel da yawa, mai shin tana wani gidan rediyon ko yana wani gidan rediyon ko ma na talabishin, za ka ga ana ji da mai shi, wato listeners kenan, ba masu aikin da kansu, wato owners ba. Amma za ka ga wani lokaci kadan sai a ce mai shi ya bar wurin ko ta bar wurin. To kaga irin wannan abubuwa duka ke haifar da wannan rashin kulawa ga ma'aikata, rashin ba su
haƙoƙinsu.
Haƙoƙinsu. Wani lokacin ma rashin ba da haƙoƙin ma it comes with kuma takura, ba a baka dama ka yi aiki, ka expressing din kanka, kuma ba wani kuɗi Yawwa, kaga most of us wanga aiki muna yi ne tsakani da Allah, saboda muna ga aiki ne na Allah, muna wayar da kan jama'a, muna entertaining mutane, kuma komai in zai faru a media ne ake ji.
ake baka ba.
So mun doke shi kamar aikin Allah ne muke yi. Wani lokacin ba kuɗin ne hankalin mutum yake kai ba, amma kuma dole ne ya kamata in ka yi aiki a baka hakkinka. To aside that, rashin A baka, a barka ka samu natsuwa da walwala ka yi aiki, duka yana contribute ya sa ka ga mutum yana aiki wani wuri kai sai ka ga kamar ya bari. Gaskiya Afirka masu private institutions kamar media haka yawanci ba su kulawa da ma'aikatansu gaskiya.
Kin ba da misali da kanki, kike ce ke kaman zakaran gwajin dafi ne. Ban sani ba ko akwai wani abu da aka yi miki ne a inda kike aiki kika ce eh ke.
Eh, akwai abin da aka yi min da yawa, saboda yanzu haka na zo ziyarar aiki a Najeriya. Kuma shi mai gidanmu, mai gidan rediyonmu, shine wanda ya ɗauki nauyin ziyarar ga da na zo na aiki a Najeriya. Tun daga Abuja, Kano, Kaduna, duka na shiga, shi ya ɗauki nauyi a shigana da fitana duka. Sa'an nan kuma da na zo na fara aiki a gidan, yanda nake a wancan gida da na bari na zo, gaskiya there is far difference.
Da
The extent da har mota ma shi wannan mai gidan ya sayi min. Kaga bai yi common a ce masu gidan rediyo da yawa suna yin ire-iren wa'annan abubuwan ba. Akwai su, amma gaskiya ba su da
Ya sai miki mota ne a staff car ko a'a ya baki ne saboda jin daɗin yadda kike yin aiki?
Eh, ya bani ne saboda jin daɗin yadda nake aiki, kuma wannan motan yana ga zai taimaka min in iya in yi aiki da kyau. Saboda kaga aiki na media, you go here and there. Wani lokacin ma mutum ko da baka da kuɗi a jikinka na wanda zaka shiga mota, muddin kana da mai a mota, kaga kowane lokaci wani abu, wani idea ya zo maka na aiki ko wani labari ne kake son ka je ka yi bincike a kai, kawai ka tashi ka tafi. Kaga wayannan duka yana taimakawa, yana bar aiki yana ci gaba.
A ƙarshe, wani kira zaki ga 'yan jaridu da su jajirce su yi aiki, tunda kamar a cikin hirar da muka yi na jikin ciwo kan nan kamar aikin Allah ake yi. To kin ga ko aikin Allah ba a gajiyawa, sai dai kai idan Allah sakamakon kana gurin Allah. Yadda ke tun a duniya kin fara ganin sakamakon ki har an sai miki mota na.
Yauwa, kira da zan yi da yan uwayena masu aikin jarida shine komai a yi ta yi tsakani da Allah. Komai in kai tsakani da Allah, za ka ga biyan buƙata tun nan duniya kafin can kiyama. Kuma aikin jarida aiki ne na Allah kamar yadda na faɗi a baya. Saboda ko me zai faru, mu ne za mu sanar. Kirki ne, mugu ne, duka mu ne za mu sanar da jama'a su sani. Shi yasa duk wanda ya samu kanshi cikin wannan aiki ya yi ƙoƙarin yin aiki tsakani da Allah. Kar a biye ma wani abun da yake za je a yi daga baya ya kawo wasu matsaloli. Matsaloli kamar me? Za ka ga yan uwa wayanda masu aikin jarida wasu suna bin zuciyarsu ne ko kuma suna bin abubuwan da wasu suke faɗi musu. Za ka ga mutum yana biye ma wani saboda ya bashi kuɗi. Ga gaskiya shi ya zo ya rufe gaskiyan yana faɗi karya, abin da zai taimaki al'umma duka ya yi shiru a kai saboda yana pleasing din wani ne, wani ne ya bashi kuɗi ya yi wannan abun. Kaga duk wanda ke aikin jarida ya kasance yana wannan abun duka, za a zo nan gaba tamkar ba a yi shi ba ne, shiru kamar an shuka dusa, ba za a kara jin shi ba. To yawanci masu aikin jarida su yi aiki shekara ɗaya, biyu, uku, sai ka zo ka ji shiru. Ire-iren wannan abun ne rashin gaskiya cikin aiki. To wasu kuma za su yi aiki su kai shekara 30, 40 suna aikin jarida har su da kansu su gaji su ajiye aikin. Kuma ana nan ana bibiyan su, ana sauraron su. Aiki da gaskiya kenan. Kamar yadda Hausawa ke cewa wai a jima ana yi sai da gaskiya. Yauwa, so kiran da zan yi ma yan uwaye na 'yan jarida kenan, a sa gaskiya da tsoron Allah cikin aiki. Wannan shine zai sa a ci gaba cikin aikin kuma a samu amfanin aikin baki ɗaya.
To Hajiya Ni'imatu Abdullahi Yambani daga Alpha Radio Kumasi Ghana, mun gode da wannan ziyara da kika yi a Najeriya ki kuma kika shigo Salinga TV, mun gode ƙwarai da gaske.
Yauwa, ni ke da godiya.
To babu shakka za mu ce ita wani jarida ta yi sa'a saboda ainihin inda take aiki an san darajar ainihin ɗan jarida, an san darajar ɗan jarida, inda kun ji da baki da cewa har ainihin mota oganta ya sai mata ba don komai ba saboda irin ƙoƙarin da ainihin take yi. To muna kira ga 'yan uwa 'yan jaridu a zama zakakurai ƙwarai da gaske, kuma mutum in zai aiki ya tsaya aiki ne tsakani da Allah, kada ya yi tunanin me zai samu, a'a, ya yi tunanin wani irin amfani ne al'umma za su amfana da irin abubuwan da nake ainihin gabatarwa ga al'umma. Sauran ladan kuma yana ga Allah.
Salisu Umar nake cewa a cigaba da subscribing Salinga TV, ana share in channels ɗinmu, ana commenting, kuma ana liking. Mun gode.